Sako zuwa ga sojojin Nijeriya. Sojojin Nijeriya, ku jiya da kyawu. ‘Yan uwata 'yan Nijar, abin da nake so ku yi min share ɗin bidiyon ga zuwa ga sojoji na Nijeriya. Shekaran jiya an ce sun hau live suna cewa sojojinmu na Nijar ba su barkata komi ba, ba su iya komi ba, ba su iya yaƙi ba, ba su iya komi ba. So abin da nake so gare ku, sojojin Nijeriya, ku tsaya matsayin ku can na mata. Ku tsaya matsayin ku can na mata. Mu alhamdulillah kun san maza muke. Kun san maza muke. Sannan kaf ɗin Nijar, kaf ɗin Nijar babu shina yankin da aka cewa ɗan ta'adda ko ɗan Boko Haram ya amshe shina ga hannun ɗan ta'adda. Kun san da wannan. Sannan kuma ku sani har lokacin da Boko Haram ta yi tasiri, kun san da sanin cewar mun taimaka muku iya taimakawa, amma ku ba ku ga wannan ba. Yanzu sai kun ka dawo kuna cewa ai mu mata ne kaza, farin da bakin ta wani mutuwar bai taso ba ko? To yayi, babu laihi. Ai an san mata, an san kuma waɗanda 'yan ta'adda sun ka gagara. Yau shekara nawa gashi nan create, ku diba ku gani, Bello Turji shi kaɗai ya gagare ku. Bello Turji shi kaɗai ya gagare ku. Sannan har yanzu akwai yankunan da baki ɗaya suna hannun 'yan ta'adda da 'yan Boko Haram. Mun yi yaƙi tare da sojojinku, mun san yadda suke. Akwai sojojinku da dama, ku kun sani na inda kuke guduwa ku bar makamai lokacin da Boko Haram tana cikin ƙamari. Ba dan haɗaka sojoji na Afirka ba sun ka taimaka muku da mu sojojin Nijar mun ka taimaka muku, da ku kun san da har yanzu ba ku kawo ƙarshen Boko Haram ba. Saboda akwai wurin da an kai yaƙi, gumurzu yi gumurzu, akwai inda wuraren da har bisa yanzu kayan ku har bisa yanzu wani waje ba ku ɗauko su ba. Kenan shi na za ku zo kuwa yanzu ku haure zo su siyo, ku haɗi fari ku haɗi baƙi. Ku kun sami bakin dama bakin magana. Mata ma da ku, wallahi summa tallahi sojin Najeriya, ni gai na ɗauki sojin Najeriya kamar mace. Mace ma ta yi shi mai ɗar mazani. Mace ta yi shi, ni gai haka. Mace ta yi shi da sojin Najeriya gwanda ma ka tai ka cire ma wanga kaki ka yada, ka tai ka sa, me ake cewa, ka tai ka sa ka ɗar mazani ka zan mace. Yan ta'adda ga sunan sun gagare ku. Mu kaf ɗin Nijar babu shi na wajen da misali wajen da za a cewa gashi nan ya gagare mu zuwa, ko kuma wani yankin da za a cewa shi na hannun ɗan ta'adda, babu shi a cikin Nijar kaf. In akwai shi kuma, ina jiran duk wanda ya ga wanga bidiyo shi mai so mai amsa. Duk wanda ya ga wanga bidiyo shi mai domin amsa inda wajen da ɗan ta'adda ya karɓe ya ce sai shi. Sojojin Najeriya mata da ku kusa kuna son ku rena mutane da wayo.
Assalamu alaikum ‘yan uwana Nijeriya. Na zo in yi magana akan wannan bakin tsinan nan, wannan bakin jakkin mai cin uwar shi ta baya, ma'ana Rarara, da kai da ɗan jarida. Ma'ana ɗan jarida, na soka ma uwarka buran jabburu ubaka. Kai dan ubanka da kake mai wannan tambayoyin, tambaye shi akai akan Tchiani ko Bazoum. Mu muke, mu ne ƴaƴan Nijar. Rarara in akwai uwar shi ta gado a Nijar, mu mai irin na mai dalili. Mu saida ta mu bashi kuɗin mu kore shi. In ko babu uwar shi, kai ya ƙara magana akan Nijar. Tunda babu uwar shi a Nijar, babu uban shi a Nijar, babu wani dangin shi a Nijar. Mu ne ƴaƴan Nijar, ina ruwanka? Me na maka a ciki? Tchiani ya daka mu ya kuli kulin uwa kubura da mu, ina ruwanku? Ƙasar ku ce ko ce aka maka mu mashin ramanta ne irin ku da ku busan kanku ba. Na ɗauko Kannywood gaba ɗaya ranka ta na sa ta a gatan buru baka Rarara. Na ɗauko su Bashir Mai Shadda, su ƴan Kannywood ɗin nan, su Sadiya Gyale, su Hadiza Gabon, duka na sa su a gatan buru baka. Dan mai tsirta ma uwar kamani dan jabburo ba dan iska. To dan ubanka ka waiwaya kamar da iri baya. Allah Ubangiji ya sa mani nan da aka sa mu uwarka, na san cin da kamata shi yasa ya shiga kwakwalwarka. Gaba ɗaya ka haukace dan ba ƙauyen buro uba. Da ka gan shi ka san jakki ne ba ƙauye. To kai ina ruwanka da Nijar? Uwarka adda kwai Nijar ko ubanka? Tambaye ku aka ce akwai 'yan ta'adda a ƙasar ku. Ku je ku gani. In babu ku ce babu. Waye ka maka zancen Bazoum ko Tchiani? Wai ka ce wani takalmin Bazoum ma ya fi Tchiani. Kuma haka nan muke son kayan mu, kuma ba dan jabbur uba da sai zo ya ce mana ga yanda za mu, ga yanda za mu. Yan buru uba, yan iska. Shaggu yan iska. Ke kuma na ɗauko Rarara ta mama, na ɗauko Rarara na sashi a gatan uwaki. Ya jabbur uba yan iska. Matsiyaciya karuwa banza gahaba. Mu yarinya ce yasa mu ba mu mu'amala cikin Hausawa. Mu zagi duk uban da muke so. Kuma mu ci uban kowa mutunci indai akan Nijar ne. Saboda ba ma sake da jikinmu. Kin gani nan wanda yake da hoto na in ya ɓoye Allah tsine mai albarka. Ni Rayya Muhammad. Ni ba na harka da ƴan iska, mutanen da ba san ba ciwon kansu.
Ni da kin gani da mutum kin san mutumin kirki ne. Ya jabbu uba el iska. To ina nan da zuwa bidiyon ki na gaba, ina nan ina bincike akan ki. Ina so in lissafo mutanen da suka wanda in ɗauko hotunan su in ɗora wanda suka taɓa neman ki, kuma ki fito ki ƙaryata dan jabburu uba ki. Na ɗauko Rarara na sa shi a gatan buru uba ku. Yan buru uba, yan iska, yan bakin ciki, bakin cikin Nijar hede ya kashe ku. Dan sakara baki ya koran ya ko brush baya yi. Sakare bakon arziki. Mu da mun ga dan wawuya mun sani. Zinan yan yakwai.
Jama'a, da Allah duk wanda ya ci karo da wannan bidiyon ya mun share ɗinsa. Ina so wannan bidiyon nawa ya fi kowane bidiyo trending a media. Ya fi kowane bidiyo trending a media. Zan yi magana akan shugabannin Najeriya ne tsinannu da kuma gwamnonin Najeriya tsinannu wulakantattu, dan ba musulmai ba ne. Kai, ba ma Najeriya ba, gwamnonin Arewa. Dan mu Najeriya ku daina ma kiran kanmu mu 'yan Arewa da sunan 'yan Najeriya. Kawai mu kira kanmu da 'yan Arewa. Tun yanzu mu fara kiran ku. Ku daina tunanin cewa wai Najeriya, wai Najeriya ta fa. Najeriya sun riga sun raba ta fa. Na rantse da girman Allah, ku daina tunanin wannan. Zan yi kira ga matasan mu ne, ya kamata a ce fa mu san mu nutsu fa. Mu ka kan mu fita fa. Wa'annan tsinannin shugabannin namu na Arewa da wannan gwamnonin da wa'annan manya-manyan sarakuna da wasu gurbatattun malamai. Na rantse da girman Allah ba abin da za su tsar da mu. Na rantse in banda mu kare a wahala, mu kare a cikin bakin ciki. Na rantse da girman Allah, abin da yake tafiya a Najeriya, idan ba tashi muka yi muka jawo kanmu masala, muka jawo kanmu yanci ba, na rantse da girman Allah ba za mu taɓa fita a cikin wannan masifa ba. Haka za mu ta tafiya, haka za mu ta tafiya. Dole ne mu matasa Arewa ta mu ce, dole mu za mu kawo yanda za a yi a samu zaman lafiya. Amma idan muka ce za mu tsaya a haka, wallahi azin nan gaba gashi dai kuna gani, saboda an daga tutar Rasha. Wannan yaro cewa daga tutar Rasha ya sake su, sun ji bakin cikin sa, sun ji takaicin sa a ce a Najeriya, ƙasar da take taimakawa da ƙasar Isra'ila da mai, ƙasar da take taimakawa da ƙasar Isra'ila da makamai, ƙasar da take taimakawa da ƙasar Isra'ila da sojoji. Wai kuna da labarin cewa ƙasar Najeriya ba iya mai kadai take taimakawa ƙasar Yahudu ba, har da sojoji a ciki? To labari ya zo mana, Najeriya tana taimakawa ƙasar Yahudu da taimakon sojoji, banda ma na mai, banda na mai, har da na makamai. Ku ji idan za ku ji, Najeriya ta zama wata Isra'ila arewa, ko kuma in ce kudu ita ce Isra'ila, na arewa kuma ita ce Gaza. A lokacin da gashi nan saboda an tabbatar da cewa 'yan arewa su ne musulmai, kuma gabaki ɗaya hankalinsu su ne akan addini, shine yanzu gabaki ɗaya aka za a izar da mu. Gashi nan kun zo kun ce musulun musulun, gashi dumu dumu an samu Bola Tinubu yana taimakawa ƙasar Isra'ila da ɗanyen mai da kuma taimakon sojoji. A yanzu haka magana nake muku, a labarin da yake zuwa mana. To ya kamata mu nemo maslaha. Na rantse da girman Allah, kai matashin Najeriya, idan ka ce haka zaka tafi, nan gaba sai an zo cikin gidanka an sa bindiga an harbe ka. Ko da ke mai ma babu ne. Wai kai yanzu kai dan arewa, akwai wani abin da baka gansa ba ne? Akwai wani abin da baka gansa ba ne? Haka za mu tafi? Dole ne mu kirkiro wa kanmu wata kuwa ba. Dole ne mu kirkiro wa kanmu wata mafita ba. Wa'annan shugabannin idan ba kashe su muka yi gabaki ɗaya ba, wallahi ba za mu taɓa samun zaman lafiya ba. Kuma duk mai tunanin cewa wai siyasa za ta kawo Najeriya zaman lafiya, wallahi ƙarya yake. Ba wai siyasa, kowace irin siyasa ce, wallahi ba ta taɓa kawo ba. In dai wa'annan Yahudawan su ne suke leading ɗin Najeriya, ba za ta taɓa samun zaman lafiya ba. Kuma mu ya zama wajibi mu zo mu gaya muku domin ku zauna da shirin ku. Kuma daga tutar Rasha ya kama, ina ma kira ma, yanzu ne ma aka fara daga tutar Rasha a Najeriya yanzu ne. Idan ba za ku iya ba, ko a shafin ku ne ku daga, lokaci yana tafiya. Ko a shafin ka ne ka daga tutar Rasha, na rantsa da girman Allah sako yana kaiwa. Idan ba za ku iya a cikin gari ba, idan kuma za ku iya yi a cikin gari, ku fito kowa ya daga tutar Rasha. Idan za su iya kama kowa, su je su kama su kashe, tunda Yahudawa ne. Kuma dole ne za mu fito mu faɗa, wallahi dole ne mu kawo kan mu fita. Arewa ta mu ce, ba mu da inda ya fi arewa. Dole ne mu kwato arewa daga hannun Yahudawan nan. Idan ba mu yi ƙoƙari mun kwato arewa daga cikin Yahudawan nan ba, wallahi azin a haka za mu tafi. Kullum mu ne a cikin masifar rayuwa, a cikin masifar rashin tsaro, a cikin masifar tsadar rayuwa, a cikin masifar rashin wuta, a cikin masifar tsadar mai. A haka za a yi ta tafiya, kuma ka fito kai magana a zuwa kashe ka. Na rantse muku da girman Allah, Najeriya kudu wata ƙaramar Isra'ila ce, arewa, na rantse muku da girman Allah, wata ƙaramar Gaza ce. Allah, ku je ku auna ku gani. Yanzu gashi zanga zanga aka yi, yan kudu sun fito sun yi zanga zanga, sun daga tutar America, an kai ƙara an biya su diya. Yan Najeriya, yan arewa sun fito sun yi zanga zanga, sun daga tutar Rasha, an kama su, an daura musu naira miliyan sama da goma goma a tattare da su. Me amfanin ku? Me amfanin matasan Najeriya? Muna da yawa, muna da yanci. Dole ne za mu fito mu kwato arewa, mu kwato yancin arewa, mu kwato kiman mu. Arewa ta musulmai ce, ba ta kowa bace. Idan aka ce aka za ta tafi, aka za ta tafi, na rantsa da girman Allah sai ta kai ta kawo, wanda zai daga hannun shi yayi magana babu. Ina buƙatar wannan saƙon ya kai ga kunnen kowa, ya kai ga kunnen kowa, a yada shi a kowa. Saboda ku zauna a cikin shirin ku, ku zauna a cikin shirin kuma matasan arewa. Na rantsa da girman Allah sai mun kwato arewa, sai mun kashe wa'annan shugabannin gabaki ɗaya duk dukan su. Ba za mu zauna muna gani ana mana cin kashi a lokacin da kudu kuma lafiyar su kalau ba. Su su yi zanga zanga su daga tutar American a biya su kuɗi, mu kuma mu yi zanga zanga mu daga tutar Rasha a kama mu, a wulakantar da mu, saboda gashi muna musulmai. Kuma gashi dumu dumu gashi nan suna taimakawa ƙasar Yahudu da mai, suna taimaka musu da sojoji. Wallahi ba ƙarya ba ne, wannan abin ya zo mana ne, mun gansa karkarai. Duk wani taimako da kuke kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsine muku shugabannin arewa gabaki ɗaya, da manya-manyan malamai masu faɗa aji, da manya-manyan shugabanni, da manya-manyan sarakuna, da munafikan malamai. Allah ya tsine muku, kun ci amanar mu, kun ci amanar arewa. Ya kamata mu fito mu gaya muku gaskiya, kuma ya kamata mu fito mu daina kallon kowa, mu tabbatar da cewa fa babu gudu ba ja da baya. Ƙarya ne wallahi, wallahi ƙarya ne, ƙarya ne. Na rantse da girman Allah mu zuba muku ido. Kuma daga tutar Rasha ko a waya ne, ina kira ga mutane, idan da hali a fito a ƙara zanga-zanga wacce ta fita baya. Idan babu hali, ko a cikin phone ɗinka ne, wayarka, ka daga tutar Rasha, sako yana tafiya. Mun ga albarkacin sako. Kuma ku tabbatar da cewa babban sako yana nan zuwa nan gaba. Kuma za mu ci gaba da waro da matasan mu kai, za mu ci gaba da kiran su. Ku daina tunanin tsoro, ku daina tunanin tsoro. Arewa ƙaramar Gaza ce, kudu ƙaramar Isra'ila ce. Na rantse da girman Allah, idan ba cire tsoro muka yi muka cire tsoron mutuwa ba, ba za mu kwato kanmu a cikin wannan masifar ba. Idan ba cire tsoro muka yi muka cire tsoron mutuwa ba, ba za mu kwato kanmu ba. Haka za mu yi ta tafiya.
Mu ne ka koma baya a komai mu kuma a ce mi shiru, mi kan mi shiru, mi shiru, mu rabu da ku. Ƙarya ne wallahi, ƙarya ne wallahi. Kuma zanga zanga yanzu muka fara, kuma mun gari ba zanga zanga. Duk abin da za ku yi dai ba za ku goge wancan abin da ya faru ba wanda duniya ta gani. Shine dai babban bakin cikin ku. Duniya ta gani, har shugaban Rasha sun gani, manya manyan shugabanni sun gani, har sun fara magana akai. To ku kuma wannan shine bakin cikin ku. Ya za a yi Najeriya ta samu haka? Tana bayan Yahudu, tana bayan American, tana taimaka Yahudu, tana taimaka American, a ce an samu su daga cikin ƙasar suna daga tutar Rasha. Shine aka zo ana mana cin kashin da yake muna da banzayen shugabanni, banzayen sarakuna, banzayen daƙiƙan malamai. Wasu malamai suna kallo ana cin zarafi amma sun ja baki sun yi shiru. Yara 'yan shekara 10, 'yan shekara 13 shi ake kamawa. To mun ci uwar ku, mun ci uwar ku wallahi. Ba wani shege kuma, ko kuna so ko ba ku so, haske ya riga ya bayyana wallahi, sai haske ya fito. Kuma yanzu aka fara. Ina so in tabbatar muku da 'yan arewa, arewa ƙaramar Gaza ce, kudu kuma wallahi babbar Isra'ila ce. Idan ba tashi muka yi kamar yadda 'yan Gaza suka kwato arewan su ba aka zauna lafiya, mu ba za mu taɓa zama lafiya fa. Ku daina tunanin za a zauna lafiya ko kuma akwai wani canji da zai zo wai a zauna lafiya a arewa. Ku daina wannan tunanin. Idan kana wannan tunanin ma kamar kanka ƙarya kake wallahi. Dan Allah ina buƙata ku yi min share din wannan bidiyon. Dan Allah ya tafi duk inda zai je su zauna a cikin shirin su, kuma muna nan akan shiri. Tare da girman Allah yanzu aka fara.